Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce ba zai taɓa amincewa da Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci ba. A lokacin wata tattaunawa da 'yan jarida bayan taron sauyin yanayi na COP28 a Dubai, Erdogan ya dage kan cewa ƙungiya ce da ke wa Falasɗinawa fafutuka. Kafin wannan lokaci Hamas tana da cibiya a Istanbul. Amurka da Tarayyar Turai na bayyana Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Shugaba Erdogan ya kasance daga cikin fitattun mutanen da ke Allah wadai da hare-haren Isra'ila a Gaza. Yana mai jaddada buƙatar a gurfanar da Netanyahu kan aikata laifukan yaƙi. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatoci da manyan kamfanonin mai da ke halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi sun alkawarta aiki tare domin shawo kan matsalolin sauyin yanayin. Sama da ƙasashe 100 suka rattaba hannu kan wata yarjejeniya a Dubai da za ta ruɓanya amfani da sabbin hanyoyin samar da makamashi kafin ƙarshen wannan ƙarni.
These are significant deals, and if they are upheld,
Wakilin BBC ya ce waɗannan yarjejeniyoyi na da muhimmanci matuƙa, musamman idan aka mutunta su, saboda za su taimaka wajen ƙarfafa amfani da makamashin da ba sa gurɓata muhalli. Sai dai babu tabbacin ko wannan yarjejeniya ko alkawari zai kasance bisa raɗin kai ne. Sannan akwai manyan kamfanonin mai 50 na duniya da suka haɗa da Aramco na Saudiya da suka yi alkawarin daina fitar da tururi masu gurɓata muhalli kafin shekara ta 2050. Burkina Faso da Nijar sun sanar da ficewa daga ƙungiyar ƙawance ta G5 Sahel da aka kafa domin yaƙar mayaƙan jihadi.
Burkina Faso and Niger was critical of the G5 force.
Wakilin BBC ya ce ƙasashen na Burkina Faso da Mali sun ɗauki wannan mataki ne bayan sun soki dakarun G5 Sahel kan gazawa wajen tabbatar da tsaro a yankin su. A shekarar da ta gabata ita ma Mali ta sanar da nata ficewar daga ƙungiyar. Dukkanin ƙasashen uku na ƙarƙashin sojojin da suka kifar da mulkin fararen hula. A watan Satumban da ya gabata suka amince da wani shiri na kafa tasu ƙawance a yankin Sahel domin shawo kan matsalolin da suka shafi siyasa da ƙarfafa ayyukan soji da kasuwanci. Yanzu Chadi da Mauritania kaɗai suka saura cikin ƙasashen biyar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To daga labaran duniya sai kuma fagen rahotanni, inda za mu soma daga Najeriya. Hukumar hana sha da fatauci miyagun ƙwayoyi ta NDLEA a Najeriya ta ce ta gano gawar, wato ta gano gonar taban wiwi a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Kwamandan hukumar a jihar, Malam Adamu Iro Muhammad, ya ce sun samu labarin gonar ne sannan suka kai mata sumame domin tabbatar da labarin da suka samu. Ga kuma ƙarin bayani da yawa Buhari Muhammad Fage.
Abu ne wanda ba mu taɓa ganin sa ba a nan Sokoto. An kama wani bawan Allah wanda kuma yake yi noman wiwi a gonarsa na masara, wato ya haɗa da masara ne. Muka samu labari ko ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka je muka kama wannan bawan Allah, muka kai shi kuma gonan, kuma muka tabbatar da ga wiwin nan har ya kai ga 3 acres.
Ka ce kamar abu ne da ba a taɓa gani ba a Sokoto, a ƙarƙashin shugabancin ku ko kuma a duka jihar Sokoto?
A gaskiya fi sabilillahi, a tarihin Sokoto State Command, wato command ɗin da aka yi na nan Sokoto, gaskiya ba a taɓa samun gonan wiwi ba irin wannan. Abu ne wanda ba mu saba gani ba. To ka gani nesa ta fara zuwa kusa kenan, dole a ɗauki mataki a kai.
Ya girman matsalar ta'ammali da wiwi yake a nan jihar Sokoto?
A gaskiya fi sabilillahi abu ne wanda yake ƙara ƙaruwa. Wato banda tabar wiwi akwai ƙwayuka iri-iri wanda matasa suke sha. Kaman akwai wani ƙwaya da ake kiranta meth wanda ya fara zama matsala a nan Sokoto. Muna dai iyakacin ƙoƙarinmu, amma abin gaskiya ƙaruwa yake. Saboda haka muna roƙon iyaye da kuma manya na al'umma, dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda a samu a gyara wannan abubuwa da yake faruwa.
Ya zuwa yanzu miya aka yi da gonar da aka samu?
To a gaskiya dama abu in muka samu gona irin wannan shine abin da za a fara yi shine a kama shi wanda ya noma wannan abu, sai a kai shi gonan. Daga nan abin da ake kira uprooting, wato ciccire shi za a ciccire, a ɗauki kuma hotunansa a wannan gonan saboda ya zama shaida, a dawo da shi kuma ofis. Bayan an kawo shi ofis a rubuta kuma statement ɗinsa. To bayan haka mu rubuta kuma case file ɗinmu, sai a gabatar da shi gaban kotu. Kotu ne kuma za ta san yadda za ta yi da shi. Inda aikin mu ya tsaya kenan mun kai shi gaban kotu.
Amma.
Mafi yawan lokuta idan ka ga irin wannan ƙwarin gwiwa da ake samu har a kai ga irin wannan noma, ba a rasa haɗin gwiwa da wasu. Shin shi kaɗai kuka kama ko kuma a'a, kun bi diddigi kun gano cewa suna tare da wasu?
A to, a gaskiya fi sabilillahi wannan labari ne wanda ba za mu iya faɗa ba don saboda ana bincike yanzu. Kaga kuma bincike bai nuna akan in ana cikin bincike a faɗi wasu abubuwa ba. Amma muna kan dai ƙoƙari mu ga inda waɗansu wanda suke wannan abu.
Kamar ku a nan jihar Sokoto, wacce matsala kuke fuskanta wajen gudanar da ayyukanku na yau da gobe?
To a gaskiya fi sabilillahi a yawanci matsalan da muke samu shine mutane sukan ji nauyin fitowa su gaya mana labaran abubuwan da yake faruwa a cikin al'ummarsu. Wato ba su ganewa idan aka bar mutum yana sai da irin wayannan abubuwa, al'umma ba su sun gaya mana ba. Suna gadaran akan ko su a gidansu ba sa wannan abu. To a sannu a sannu fa za a samu wani a cikin familin su wanda zaka ga ya fara wannan abu. In aka samu mutum yana sai da irin wannan abubuwa, mu ba magicians ba ne, dole ne in ba an gaya mana ba za mu san abu yana faruwa ba.
Kwamandan hukumar NDLEA a jihar Sokoto kenan, Malam Adamu Iro Muhammad. Yanzu kuma ga Zulaiha Abubakar Kibiya da shirin amsoshin takardunku.
Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci cikin shirinmu na amsoshin takardunku. Tambaya ta farko ta fito daga Alkasim Abdullahi Ringim, wanda yake son sanin mata nawa marigayi Dr. Mamman Shata Katsina ya yi wa waƙa. To don jin amsar wannan tambaya mun tuntuɓi Malam Ibrahim Sheme, marubucin littafin Shata Ikon Allah.
Ai ba zai yiwu a faɗi yawan matan da ya waƙa ba, saboda a gaskiya suna da yawan gaske, kuma mata ne da suka shafi sassa daban-daban na al'umma. Misali, akwai matan aure, akwai mata masu zaman kansu, akwai zawarawa, akwai 'yan mata, akwai yara, akwai tsofaffi, suna da yawan gaske, sun kai dubbai gaskiya.
Tambayar ta gaba ita ce akwai waƙa da wa Hajiya Indo 'yar Mamman, saboda waƙar da Shata ya mata har ta koma ta tare a gidan Shata.
Wannan magana ba gaskiya ba ce. A lokacin da Shata ya mata wannan waƙa, mace ce mai zaman kanta a garin Gombe, kuma asalinta 'yar garin Pindiga ce kamar yadda aka sani a jihar Gombe. Ta zauna a Gombe, ta zauna a Kano, saboda haka ba Shata ba ne silar barin ta gida. Ni na taɓa ganin ta. Akwai wani lokaci, lokacin da muna yawon neman bayanai game da rayuwar shi Shata da rayuwar mutanen da ya waƙa, muka gano ita wannan Hajiya Indo 'yar Mamman a garin Kaduna. Amma a lokacin nan ta ma yi aure, sai ta ce to ita ba za ta yi magana da mu ba sai mijinta ya zo. Shi aka aika aka kira shi. Da ya zo sai ya ce gaskiya shi baya son a tattauna, wata rayuwa ce wadda ta wuce, ba zai so a tsaya ana yin bayani a kanta ba. Wato yadda rayuwar Shata take, akwai mata waɗanda suke bin Shata duk garin da zai waƙa, za ki ga sun tashi sun tafi garin. Saboda haka idan kuma zai tashi daga wannan garin ya koma wani garin, suna bin shi.
Akwai Goshin Ɗangude, menene matsayinta a gurin Alhaji Mamman Shata Katsina?
To ita tana cikin shugabannin mata, tana da gidanta, tana yin abincin sayarwa da sauransu. Ta yadda idan an zo taron NPC, wato jam'iyyar NPC lokacin Sardauna, su ne sarkin maska, wato hakimin garin Funtuwa ɗin. Irin su ne ake kira su ba manyan baƙi abinci, su dafa abinci su kawo kuma su raba. Kamar wata gudunmawa ce tasu da suke bayarwa. To ta yi mu'amala da Shata ƙwarai da gaske a matsayin aminiya, ta yadda lokacin da ma ya auri ɗaya daga cikin matansa, ita ce ta yi masa kamar babbar ƙawa a nan cikin garin Funtuwa. Ba a matsayin soyayya ba, ita Goshin Ɗangude ta yi wannan mu'amalar ƙwarai da gaske da Alhaji Mamman Shata. Daga baya ta ɗan samu karayar arziki. To a ƙarshe dai Hajiya Goshi ɓacewa ma ta yi, saboda tsawon shekaru sama da 20 haka ba a ma san inda take ba.
To mai tambayar a ƙarshe yana cewa bai taɓa ware Bilkin Sambo ita kaɗai ya mata waƙa ba. Ko menene dalili?
Eh, ba za a ce mata waƙa ba ita ita kaɗai. Ita Bilkin Sambo kinsa ana mashi kirari ma da mai tambara na Bilkin Sambo. Shi Sambon ma yayanta ne, shi za ce mata Bilkin Sambo, ba wai mijinta ba ne. Tana ma jaririya ma Shata je waƙa a gidan. Shi ne sai ya ce ni ko wannan jaririyar in ta girma ina son ta. Bai dai aure ta ba, wannan dalilin yasa sai aka riƙa ce mishi na Bilkin Sambo. Bilkin Sambo ita ma yanzu Allah ya mata rasuwa.
A gaba sai tambayar da ta fito daga Bello Husaini, jihar Kaduna, wanda ya nemi jin abin da ya sa kotuna suke bayar da hukunci mabambanta a kan shari'a ɗaya. Don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Badamasi Abdulkadir Muktar ya tuntuɓi Barista Aminu Abdulrashid, lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna.
Alƙalai wajen yanke hukunci suna amfani da wani abu da ake cewa ratio decidendi, wato mataki daki-daki da suka bi wajen kai ga hukuncin da suka yanke, wanda shi yana fitowa ne daga irin yanayin ƙaran da ke gaban kotu, hujjoji da shaidu da suka gabata a gaban kotu, wasu irin takardu ne aka gabatar a gaban kotu, wanda idan suka zo yanke hukunci sukan bi daki-daki su ce a dalili kaza.